ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine ƙasar na biyu da muka sa wa taken karan bana maganin zoman bana. Gashi muna zaune a masallacin Markazu Salafiya number 46, Majalar Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu safiya ce ta ranar 11 ga watan Sha'aban, hijira na da 1430, daidai da 2 ga watan Agus, shekara ta 2000 da ainihin tara. Ɗan uwa musulmi, wanda duk ke sauraron wannan kaset ko kallon wannan kaset ya san cewa ba zai iya fahimtar komai ba sai ya je ya samu kaset ɗin farko. Haka kai marmaza ka samu ainihin wato kaset ɗin farko, sannan sai sauraron naka sai ya samu insijami, wato coherence, sai a samu dacewa da juna. Daga cikin maganganun da muke shine yaƙi da ainihin waɗannan 'yan bid'a khawarijawa waɗanda a Najeriya suka bayyana da sunan 'yan Boko Haram. Kaga akasinmu kenan, mu kuma 'yan boko wajib. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta mishi ya ce, innar rawafid sharrun min al-khawarij fil i'tiqad. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san akwai masu zagin sahabbai tun a zamanin shi, ya faɗi hukuncin su, amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da haka sai ya nuna ƙarara za a fito a yaƙi khawarijawa ne, amma bai nuna ƙarara za a fito a yaƙi rawafid ba masu zagin sahabbai? Me yasa? Sai Ibnu Taymiyya ya ce abin mamaki, yan shi'a sun fi sharri game da aƙida fiye da khawarijawa. Sharrin yan shi'a ya fi khawarijawa. Sai ce walakinnal khawarij, sai dai kuma su khawarijawa ajra'u ala saifi, su ne suka fi kowa ƙarfin halin riƙe takobi, wal qitali minhu, kuma sun fi ainihin yan shi'a tunkarar yaƙi. Ɗan shi'a matsoraci ne. Tun yaushe su Zakzaky suke cewa za a yi jihadi, za mu karɓo ta, sai mun karɓo ta, har a ɗauko da gammo, saboda wai za a ɗauko Kudus, sai ga mutum da nafkeken gammo. To amma har yau ba su taɓa yadda an buga ba. To amma waɗannan fa yau shekara nawa da farawa, da'awar ƙarfinta da bayyanata duka duka yau shekara 9 ne. Duk abin da ya faru a ƙasa burbushinta ne, amma bayyanata da ƙarfinta daga shekara 9 ne ta fara fitowa. Amma nan da nan kaji har sun tara makamai. Sai ce to 'yan shi'a sun fi muguwa aƙida, amma waɗannan sun fi fito na fito da makami, sun fi kuma ainihin ƙarfin hali da rashin kunya da tsiwar magana. Wani ɗan shuwa arab cikin su fa da muka zauna, ni na zauna da su jama'a ya fi a ƙirga, da na zaunar da su muka yi magana, na ce musu ku ji tsoron Allah. Sai wani ya buga mini harara. A lokacin baban shi sakataren gwamnatin jihar ne, kuma daga cikin mafi alherin ahlus sunna, da shi aka fara izala a Najeriya. Allah gafarta mishi, mutumin kirki salihi, Allah ya yafe mishi. Wallahi dan ya kafirta shi. Sa aka bugo mini waya yana kuka, na ce kai haƙuri, musiba ce kuma za mu yi abin da za mu iya, ku taya mu addu'a. Da suka zo suka zauna, yaron yana hararata. Na ce mishi amma to kai babanka ba dan boko ba ne, kuma babanka ba sakataren gwamnati ba ne, ba a gidan kake ba, kana cin abincin, kana kaza kana kaza. Yi wani tsaki ya dalla mana harara, na rabu da shi. Sai wancan dan shuwa arab ya miƙe ya ce to yanzu malam, a matsayin ku na malamai, idan ba ku tashi mun yi jihadi ba, in muka je lahira me za mu gaya wa Allah? Yana nuna ƙirjin shi haka. Sai na ce a ba abin da za ku gaya Allah, dan ba zai tambaye ku ba, saboda ku lastum min al'iri wala min an-nafir, ku ba ku daga cikin jakuna, ba ku daga cikin mangala. Kai ba malami ba ne, kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi, su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa. Don haka kai ba za a tambaye ka ba. Ba mu sake haɗuwa da shi ba sai a Makka, a nan gaban Darut Tauhidi, ina zaune. Wata rana ya zo, a algafata malam, muka hira ba da jimawa ba, kwana 2 sai aka ce mana Allah ya mishi rasuwa a can Makka. Yana karatu a cikin jami'a Ummul Qura a lokacin, amma kuma yana zagin gwamnatin Saudi Arabia da malaman da suke karantar da shi, saboda aƙidar ta shayu a zuciyar shi.
Allah ya kiyaye. Ina kawo muku jur'a ne a wajen magana, suna da ƙarfin halin su yi magana. Za ku jin da zan kawo nassi daga Albani. Albani ya ce suna kafirta ni fa, amma kuma suna ɗaukan magana ta suna hujja da ni. Bin Baz da ya tattauna da wasu, ya tattauna da wasu, sai wani ya watso wa Bin Baz kalmar kafirci, sai Bin Baz ya fashe da kuka. Kasadin yana nan ina da shi, saboda ba mu da lokaci ne, amma ga kasadin gaba ɗayan shi sai aka ainihin sauke shi a cikin ainihin wato littafi guda. Ina fatan mun gane. A ba ƙasar ba ne, ba ƙasar na zo da shi ba, na zo da ainihin littafin ne. Dan fari haka, addam'atul baziya haka, dan fari irin wannan, ku duba mana shi, yana cikin waɗannan ainihin littafan. Ina fata an gane. Bin Baz kuka yi, zan zo kan shi, ku duba mana a hankali. Kuka Bin Baz ya fashe da shi wallahi. Haka a Makka bara muna zaune a Shari'i Mansur da wasu yara, ƴaƴan Laraba ne fa, an saka musu wannan aƙidar. Haka nake zama da su mu ta takusawa, ta takusawa. Shine wani ya kafirta Bin Baz, na ce amma kai yanzu ka isa ka gano Bin Baz ya kafirta? Ya ce Bin Baz malamin gwamnati ne, kafiri ne, bagiya, kaza kaza kaza. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To waɗannan abubuwan jama'a su ne suka ja lallai ne dole a tsaya a yi bayanin waɗannan mutane. To bari ku ji, Ibnu Taymiyya na ka dalilin da yasa Annabi ya ce a yaƙe su ko? Sai ce saboda me? Saboda suna fito na fito wajen yaƙi. Saboda me? Saboda suna da tsiwar magana. Amma in kuka dubi 'yan Shi'a, duk rashin kunyar su a gefe ne. Duk rashin kunyar su a gefe ne, an ce a fito ba sa fitowa. Waɗannan kuwa ba a ce su fito ba ma za su ce sun fito. Na rantse da Allah, laccar ƙarshe da Malam Ja'afar ya a kansu, a ƙudunduni aka ɗauki Malam Ja'afar aka saka shi a mota, ba a san idda aka yi da shi ba, saboda ana kashe gari na za a yi wannan. Ya gama karatu yake cewa gobe ku zo, ƙarshen tika tika tik, ya kawo duk wata salon magana, ya ce gobe za a yi cikakkiyar lacca game da su, kar ka sake a yi ba kai, ya duk wata karin magana. Wuni suka yi suna tattara makamai, suna cewa yau sai dai uwar shi ta haifi wani, sai dai uwar shi ta haifi wani. Tun sallah azhar, sallar la'asar sun cika masallacin, sun kewaye da makamai. Aka zo ana lacca a tsaitsaye, suna cewa ƙarya ne, suna zagin shi, suna kafirta shi. Can da suka yi yunkuri sai suka hargitsa lacca, sai da aka ɗauki Malam Jafar aka ɓoye shi, aka yi waje da shi. Sai suka zo suka ce ba dai ya gudu ba, za su bi shi har Kano, za su bi shi har Kano. Don haka ran nan a cikin laccata na ce suna daga cikin prime suspect, jimshikan waɗanda ake zargi da kisan Malam Ja'far. Don haka sai ga Muhammad Yusuf da munafunci tun daga Maiduguri ya ɗibo jama'a shi, wai sun zo ta'aziyya. Malam Abdulwahab da kanshi ya kore shi, ya ce ba a karɓan ta'aziyyar, ya kore shi. Allah ya kyauta. Jama'ar musulmi, wannan irin ƙarfin hali da rashin kunya tasu da fito na fito da makamai ya sa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe su cikin 'yan bid'a, ya ce a yaƙe su. Sannan fali izharil qawli, da bayyana irin maganganunsu da suke ƙarara, wa muqatalatil muslimina alaihi, da kuma yaƙar musulmi akan wannan magana tasu. Magana ce za su faɗa sai su ce in baka yadda ba ka zama kafiri, kuma za a yaƙe ka, za a kashe ka. Ja'a fihim ma lam yaji fi man hum min jinsil munafiqina. Nassoshi suka zo a kansu su kaɗai, waɗanda irin waɗannan nasoshin ba su zo a kan sauran munafukai ba. Kaga Ibnu Taymiyya na kiransu munafukai, allazina yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, waɗanda ke faɗin abin da ke bakin su ba shine ainihin a cikin zukatansu ba. Jama'ar musulmi, kun ji maganar da ainihin Ibnu Taymiyya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya faɗi. A ƙarƙashin wannan jama'a, hatta danganta kansu da suke da Shaikhul Islam Ibnu Taymiyya, wannan dangantawa ce ta yaudara. Domin markaz ɗinsu me suka sa mishi? Sai suka sa markaz ɗin wai Markaz Ibn Taymiyya, wai markazin Ibn Taymiyya. Duk wannan yana daga cikin yaudara da ainihin wato damfara wadda ta bayyana ainihin daga gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A ƙarƙashin wannan jama'a, waɗannan siffofin da ne muku bayani, da yaƙin da Sayyidina Ali da su, da ɗaukar makami, da fito na fito da suke da talakawa, da fito na fito da suke da hukumomi, ya tabbata cewa waɗannan siffofin sun tabbata irinsu ne suka bayyana mana yanzu a Najeriya. To yanzu me ya rage mana? Abin da ya rage shine sai mu tsaya sai mu nazari. Jama'ar musulmi, Waɗannan mutanen ana zaton cewa wai sun shirya za su yaƙi gwamnati ne kawai. A'a, a yadda suka shirya operation ɗinsu, sun kasa shi kashi uku ne. Kashin farko shine gwamnatin ita ce ƙarshe. Kashin farko suka ce malamai da 'yan izala su ne target ɗinsu na farko. Sai suka ce saboda sun zama 'yan al'ada, su ne target ɗinsu na farko. Tun da kake, duk wata tsiwa da ka ji ɗan izala ya taɓa yi a Najeriya saboda ya fita daga izala ko izala ta mai laifi, ba ta taɓa wuce irin tsiwar da ɗan gungun ya a 1983-84 ba, da ya ce izala daga sama har ƙasa kafirai ne banda Abubakar Gumi. Amma ba a taɓa samun wani mara kunya cikin izala ya tashi ya ce za a tashi a yaƙi izala gaba ɗaya ba. Baka taɓa jin wannan ba. Baka taɓa jin wani mai cewa ahli sunna ya faɗi wannan ba. Wannan dalili ne akan waɗannan mutanen suna ahli sunna suke cewa a yaƙi ahli sunna. A to su wani abu ne ba ahli sunna ba. Wannan abun kuwa shine su khawarijawa ne. Dan haka lallai ainihin waɗannan mutane khawarijawa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Magana da nake so in yi mana, ba ina so in kawo dalilai ne akan karatun boko, aikin gwamnati, siyasa ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda babu wani malami wanda ya taɓa maganar rashin halaccinsu. Ya kamata ku gane wannan. Sai dai ina son ku gane menene ya saka su a cikin hayaniyar da suka ainihin shiga. Kafin mu tafi da nisa, bari in tsare kaina akan matsalar karatun boko. Matsalar karatun boko ɗin nan, jama'a, idan wasu ku sun ji irin maganganun da aka yi hira da Muhammad Yusuf, wadda jiya muna yin hannu da yawa aka sanya a gidan rediyo. Muhammad Yusuf ya kan jawo ayoyi ne waɗanda suka shafi scientific approach na cikin Alƙur'ani, wanda shi Ƙur'ani scientifically ya yi maganganu guda nau'i biyu. Nau'in farko kowa na iya fahimta. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah ya ce kafirai ba sa ganin sama da ƙasa da amanna suke, sai muka raba su, wannan te sama, wannan te ƙasa, sannan sai muka sanya asalin komai ruwa ne, ba za su yi imani ba. Yanzu wannan is a scientific approach of the Holy Quran, amma babu wanda zai iya ganewa sai wanda ya san science na Alƙur'ani. In baka san science na Alƙur'ani ba, science nan na Alƙur'ani, be it ka je ka koya ta hanyar boko ne ko ka koya ta hanyar Arabiya, amma dai nau'i biyu ne science da ke cikin Alƙur'ani. Akwai na khas, na sai mutanen da suka goge game da ilmomin Alƙur'ani su suke iya ganowa. Akwai sciences na cikin Alƙur'ani waɗanda kowa ma na iya ainihin fahimtar su, suna da sauƙin ganewa. Irin wannan shine afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-ardi wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Ba sa kallon yadda sama take, ƙasa take, duwatsu suke, kaza kaza. Waɗannan abubuwa ne da da ka ɗaga kai zaka kalla, amma science ne, zaka iya shaida, zaka iya ganewa. Amma yanzu yaya za a yi saboda ka iya tilawa Alƙur'ani, eh, tilawa Ƙur'ani ka iya, ya za ka iya ka gane cewa sama da ƙasa da amanna suke, aka samu wani explosion ya fasa su, wannan te sama, wannan te ƙasa, wani gas ya fita, wani hayaƙi ya fita? Sannan ya za ka iya gane cewa asalin komai daga ruwa aka halicce shi? Kaga wannan sai kana da science na Alƙur'ani. To wannan scientific approach ɗin su ne abubuwan da Muhammad Yusuf yake taɓa waɗanda sun fi ƙarfin shi, domin wannan ana buƙatar sai malami ne wanda malami ne kuma scientist a Ƙur'ani. In na ce scientist, ku daina tunanin necessarily ya je yana da digiri akan science. Ibnu Kasirin ba digiri yake da shi akan science ba. Ibnu Taymiyya ba digiri yake da shi akan science ba. Ibnu Al-Qayyim ba digiri yake da shi akan science ba. Amma dubi wani abin mamaki, littafi da Ibn Al-Qayyim ya rubuta dangane da abin da ya shafi scientific approaches da aka cicciro daga jimillar littattafan shi. Gashi nan aka fassara su da Turanci. Men and the Universe, Reflections of Ibn al-Qayyim. Gashi.
Duk abubuwan kimiyya da fasaha ɗin nan gaba ɗayansu, har da satellite, har da space technology, har da duk waɗannan abubuwa technology na me na sadarwa, halittar ɗan adam, sai da Ibn al-Qayyim ya rubuta su. Ga sunan, su ne aka tsinto kai tsaye daga cikin littafan shi aka fassara su da Turanci yau kusan shekara 700 da ta gabata. To yanzu irin waɗannan abubuwan da suka zuwa cikin Alƙur'ani, idan baka san science na Ƙur'ani ba, ba za ka iya fahimtar su ba. Irin su ne Muhammad Yusuf yake taɓowa cewa yaya za a ce ruwa wai ba daga sama yake ba? A malaman science ba su ce ba daga sama yake ba, amma sama da ku kuke fahimta ba ita ce sama da hatta shi kanshi Allah yake nufi ba. Ina muka samu wannan? Kun ga wani professor akan geology, gashi professor ne, الدكتور زغلول راغب محمد النجار، أستاذ علوم الأرض بعدد من الجامعات العربية والغربية. Professor ne a mafi yawancin jami'o'in duniyar Larabawa da yammacin Turai. Sannan zamilul akademiyya, ma'ana visiting professor ne, ina fatan an gane, al-islamiyya lil ulumi wa udu majlis idaratiha wa ra'is lajnati al-ijaz al-ilmi fi al-Qur'ani wa sunnati an-nabawiyya bil majlis al-a'la lishu'un al-islamiyya al-Qahira. In kana son ganin hira da shi ko yau, ka kama tashar ainihin Iqra ko tashar Huda ko makamantansu. Yadda yake sarrafa Larabci haka yake sarrafa Turanci. Wannan malamin ya yi rubutu game da duk wata aya wadda ta zo scientifically tana magana akan sama a cikin Alkur'ani. Ga wannan littafin da Larabci yake. Duk wata aya da ta zo a Ƙur'ani ta magana akan sama, amma abin da ya shafi kimiyyar sama wadda malamai ke iya ganewa, gashi sai da ya lissafo waɗannan ayoyi kakkaf ɗinsu, sannan ya zo ya fara ba da analysis a kansu. Ya rinka haɗa masu zargin cewa Ƙur'ani yana saɓa wa kimiyya ko kimiyya tana saɓa wa Ƙur'ani, sai da ya biye musu raddi rugu-rugu tukuna a farkon littafin, sannan sai ya rinka kawo ayar, ya kawo me malaman tafsiri suka ce, sannan shi a matsayin shi na malamin tafsiri na Musulunci, sannan kuma profesa na ilimin kimiyya da fasahar sararin samaniya da halittun ƙasa, menene ya gano a cikin haka? Sai ce gaba ɗaya babu wata aya ko ƙwaya ɗaya, babu wani bincike ko ƙwaya ɗaya wanda Turawa suka yi wanda ya saba wa abin da yake cikin Alkur'ani. Ya ce hasali ma wani abin sukan gaza gano shi ne kawai, sai su ɗauke shi yadda ba za ka iya fahimta ba ko sun yi maka bayani. Daga ciki akwai maganganun da na shayi muku: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce shi yake ɗaukar rai idan ta kwanta bacci. Kana kwanciya bacci sai ranka ya fita. To wannan nishi da kake, me aka baka da shi? Ba rai ba ne, numfashi ne. Don haka Annabi a cikin hadisin da Abu Nu'aym ya ruwaito da isnadi sahihi cikin Kitabut Tibbin Nabawi ya ce annawmu akhul maut, bacci dan uwan mutuwa ne. Da ka kwanta bacci ranka ake cirewa gaba ɗaya, sai a bar me? Sai a bar numfashi. Sai Allah ya ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya kaddara mishi mutuwa a cikin baccin, dama ran yana wurin Allah, sai ya riƙe shi kawai, sai kuma a dakatar da numfashin, shine sai a jijjiga a ce ya mutu. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ran fa wanda Allah bai nufi zai mutu a bacci ba, shi kuma sai ya sako shi. Don haka kana farkawa bacci sai ka ji kamar ka sauka daga wata gangara ne, sai ka ji kana wani numfashi haka, ma'ana ka dawo ne, ka dawo. Ko kun fahimta? Shine an dawo maka da ran. A ƙarƙashin wannan, yanzu wannan ayar Turawa sun gano cewa in ɗan adam ya kwanta bacci akwai abin da ke fita jikin shi, amma da yake ba su da ilimin Ƙur'ani, me suka ce? Sai suka ce an unidentified object, wani abu ne da ba a gane me, kuma ba za a gane shi ba. Me yasa ba za a gane shi ba? Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhi min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Waɗanda kawai za su iya gane me wannan abin su ne musulmi da ke da Ƙur'ani, domin suna tambaya Annabi ina rai yake, yaya yake, ya ce ka ce al'amarin Allah ne kawai, ba wanda ya san yadda yake, sai dai ilimin da kuke da shi kaɗan ne, a wurin Allah ake nema. Idan kun gane wannan, Binciken da suke yi baya sabawa, baya karo da Ƙur'ani, sai dai wani lokacin sai su samu cikas, sun je wuri kaza sai su zama blocked, sai su kasa gane me wannan. Amma da yake Bature yana da ƙwarzaba, yana da mayata, yanzu sai suka gano cewa Ƙur'ani littafi ne wanda yake ɗauke da sciences. Sai suna zuwa suna koyan ayoyin da ke da alaƙa da science. Yau kusan shekara 20 da wani abu da ta wuce, sai aka samu wani Professor Maurice Bucaille, wanda shi sai ya ce abin ya wuce fa a je a ɗan koyi aya ɗaya ko biyu, ya ce bari ya je ya koyi Ƙur'anin gaba ɗaya. In ya koyi Ƙur'anin gaba ɗaya, sai tattara duk science ɗin da ke ciki. Da ya je sai ga Ƙur'anin nan is not easy, don bai iya ko haza walad ba, kuma ya ce zai koyi wannan littafi. Sai je zauna a Jidda gaba ɗaya, ya kashe shekara 5. Me yayi? Ya je koya harshen Larabci tukuna shekara 5, amma ba musulmi ba ne, a Jidda ya zauna. Da ya gama sai kuma ya da ya zauna ya koyi Alƙur'ani. Sakamakon wannan aikin nashi sai ya rubuta The Bible, the Quran and Science, the Holy Scriptures Examined in the Light of Modern Knowledge. Gashi abin da ya rubuta kenan. Ya ce The Bible, Bible tsohon alkawari da sabon alkawari, ya ce a haɗa shi da Ƙur'ani, a dube su a bisa haske na kimiyya da fasahar zamani. Abin da ya rubuta kenan. Wannan littafi akwai shi da Turanci, akwai shi da Larabci, da Hausa ana nan ana rubuta shi a yanzu, ana fassara shi. Idan kun gane wannan jama'a, wannan abin da wannan Professor Maurice Bucaille, in kana son ganin cikakken bayanai akan wannan aikin nashi da tarihin shi menene, ka je ka rubuta, ka je ka duba akan website. Mun riga mun saka duk abin da kake buƙata, shine sultan.org. Zaka samu cikakken bayanai akan wannan da wasu bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda yanayi ba zai kai ni ba, sai dai wata rana zan zo in yi muku bayanai, lecture ta musamman, comprehensive, a complete package dangane da me na sciences a cikin Alkur'ani, don ku gane cewa mu ne da abin. Bacci muka yi aka zo aka haye mu, dole kuma mu je mu karɓo. In ba haka ba, ba su suke da asara ba, mu muke da asara. Babanka ne attajirin gari, kai ta kwanciya kana bacci, baka fita kasuwa, yana koya maka. Ya kwanta ya mutu, aka raba muku gado ka cinye. Masu yi mishi dako suka zama su suke da shaguna yanzu. Ka wuce ka harare su ka ce ƙaryar banza, 'yan dako. Ina su ne alhazan birni yanzu. Dole ka je ka ce, "Alhaji, barka da asuba, ni ne kanin nan naka ɗan ƙarami." Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Don haka jama'a kun ji. Don haka wannan profesan sai kuma ya zo ya sake rubutawa akan al'ardu fil Qur'an. Duk ayoyin da suka yi magana akan halittar ƙasa, man fetur, menene mene, yaya ake ma man fetur ya samu a wuri, ya ake coal ya samu a wuri, ya ake kaza kaza, duk wani abu sai da ya fitar a cikin Alƙur'ani. Sannan yana kawo science yana nunawa. Kuma kullum yana karatun shi, wani lokacin sai ya tattara matasa, in ya gabatar musu da theory na science, suka yi tambaya, suka yi tambaya, sai ce, "Ku dage, Musulunci yana buƙatar ku, kuje ku yi ilimi." Amma ina ya je masters da PhD din shi? A Birtaniya, a Ingila ya je karatu a hannun kafirai. Ba wanda ya ce ba a karatu a hannun kafirai, ba wanda ya taɓa faɗin haka, sai in buƙata ba ta kama ba. Domin farkon mutumin da ya ɗauki lecturers kafirai su karantar da musulmi shine manzon Allah. Kafirai ne aka kawo su, aka kamo su a ina? A yaƙin ainihin Badar. Sai zama ana da buƙatar wasu ilmomi da ke hannun kafiran. Amma ina son ka gane, ilimin Qur'ani ne? Suna da ilimin Qur'ani ne da manzo Allah bai da shi? Suna da ilimin hadisi ko fiqhu? Wasu ilmomi ne suke da su wadda manzon Allah yake buƙata a musulunci, amma ba shi da waɗannan mutanen da za su karantar mishi. Su kuma suna da su. To in aka samu wannan, ga ka gwarjejen ƙato, ka iya karatu, ba ka da kotaro. Dama siffan malamai ba su da kuɗi galibi, haka tarihi ke nuna. An kama su, wannan ba da kokwabo, amma ka iya me? Ka iya geology, to zo zaka koya wa 'ya'yanmu. Ka iya me? Ka iya physics, zaka koya wa 'ya'yanmu. Manzo Allah ya ce duk wanda kuka karantar alal hifqi har ya kware, to kun yantu. Dan haka the first generation na graduates daga university manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin lecturorinsu akwai kafirai, kuma manzon Allah ne ya ba da wannan admission ɗin, kuma manzon Allah ne ya ba da scholarship ɗin. Na ɗaya kenan. Ka je ka karanta duk wani littafi na sira tun daga Sahihul Bukhari dangane da sira da tarihin ghazawat, Babin yaƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma littattafai na sira tun daga ta Ibn Hisham har littafin Muhammad Rida na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk sai kaga wannan. Waye ce ba a karatu wurin kafirai? Wane ne ya ce ba a tura ɗan musulmi ƙasar kafirai ya je koyo ilimi in ana buƙata? Manzon Allah bai taɓa faɗin haka ba. Hasali hadisi sahihi cikin Sunan Tirmidhi, sakatare general na manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura shi. Ina ya tura shi? Ya je ya koyo harshen waɗannan ainihin kafirai don ya zo ya ci gaba da hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan ainihin da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, ƙarya da su Muhammad Yusuf suke wa malamanmu su Usaimin cewa wai su Usaimin sun ce karatun boko kafirci ne, zuwa ƙasar waje a karatun boko kafirci ne. Akwai tufka da warwara a cikin wannan magana. Ni dai kai tsaye ba da kwana ba, ɗalibin Usaimin ne. Wannan da kake karanta Muhammad ibn Salih al-Usaimin, na san shi har gidan shi na shiga tun yana tsohon gidan shi. Kenan yanzu wanda ya karanta shi a littafi shi ya fi sanin shi, ko wanda ya zauna gaban shi ya karantar da shi littafin? Littattafan galibi da kuke siye yanzu a kasuwa, tuntuni fiye da shekara 10 muna da waɗannan littattafan a kaset, domin dama ba rubuta siye ba, kaset ne daga baya aka zo ana ainihin transcribing, ana sauke su. Don haka da na ga littafi sai in ga to ai wannan muna da shi a kaset, sai dai kawai zai sauka. Har sai da ta kai wani lokaci nake cewa Samir, amma masu sauke wannan suna ƙarawa. Sai Samir ya ce barakallahu fika. Suna ƙarawa wani lokacin in sun sauke abin da ke cikin ƙasar, wani abin ka gani ba daga Usaimin ba ne. Daga ciki akwai Bulugul Maram ɗin nan da suka ce wai takhrijin Usaimin da kaza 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 kaza. Akwai maganganu masu yawa, sai wata ran an zo ƙarya suka yi wa Usaimin, suka yi wa Bakar Abdullahi Abu Zaidin ƙarya. Ƙaryar da suka yi wa Usaimin, suka ce Usaimin ya ce karatun boko ba kyau, kuma ɗan Usaimin na farko ɗan boko ne, a America ya karatun medicine, yanzu consultant ne. Akwai lokacin da Usaimin ya je ganin shi ma sai suka nemi 'yan makarantar suka nemi baban ya musu lecture. Ina nan da video tape ɗin na lecture. Da ya musu lecture aka bi aka fassara waɗanda ba sa jin larabci, aka fassara musu zuwa turanci a America. Ɗan shi ya karatun medicine. Idan aka ce wannan malamin ya ce karatun boko ba kyau, me ya kamata mu fahimta? Mu fara mishi adalci, mu ce ina magana take. Haka nake musu. Na je sai in ce ina magana take, sai a ce gashi. Wato kun sa abin da ke bani dariya, wani lokacin littafin ma ba su da su, sai mutum ya zo da photostat. Sun ce mai amma wannan littafin ai kaza ne, ina da shi. Sai ka ji mutum ce kana da shi, in ce ina da shi. Ce amma wannan magana ai ba haka bace. Sai ce a haka ne, sai in ce buɗe. Da an buɗe sai ka ji Usaimin ya ce haɗa maza da mata suna cuɗani a wurin karatu bai halatta ba. To yanzu wannan magana za a ce yana nufin boko? Hatta hadda Qur'ani in ana yi za a ɗauko wannan fatawa a ɗora kenan. Ashe kenan in ka ce boko kai tsaye, a'a, sai ka ce ya ce cuɗanin maza da mata. Sai ka rinka faɗin abubuwan kyamar da ke ciki, amma ka rinka ɗibo abubuwa na jimillance kana jabgawa. Hujjarsu ta biyu, Bakar Abdullahi Abu Zaidin suka ce ya yi littafi Madarisu wane ne al'ajnabiyya fil Khalij, makarantun boko waɗanda suke ƙasashen Larabawa. Wannan littafin yana nan, sun tume mene kayan ne suka haɗu mini da yawa ma na manta shi ban to da shi ba. Wannan littafin da suke dangantawa ga wane da wane da wane ba makarantun boko ne yake magana ba jimilla, yana magana dangane da wani salo ne na wasu makarantu da aka bullo da su. Turawan ne suka ce sun gane ABU da BUK da ɗan Fodiyo bata biya musu buƙata ba, saboda har yanzu ABU ana karatun boko amma ana yin kuma musulunci. Suka ce suna so ne su kawo tsarin da zai zama babu maganan musulunci a ciki. Shine sai suke kawo ire-iren wasu makarantu waɗanda ba a saba ganin su ba. Shine sai suka fara America, American, Lebanon kaza, American Egypt University. Shine na aka zo Abti American University. Shine sai a ce babu magana addini na musulunci ko na kiristanci, amma a ƙarƙashin ƙasa kiristancin ake da philosophy da sauransu. Waɗannan makarantun ne yake tsoratar da musulmi game da su. Amma ba haka ba, 'ya'yan Bakar Abdullahi Abu Zaidin gaba ɗayansu babu ɗan Arabiya, duk 'yan boko ne. Daga lawyer sai pharmacist sai lawyer sai business administrator sai accountant.
Har yakan yi takaici wani lokacin ya so a ce cikin 'ya'yan shi Allah ya bashi wanda ya gaje shi a Arabiya ko hadisi. Amma sai su ce Bakar Abdullahi ya ce kaza, da ka duba sai ga magana ba haka take ba. Na'am, ko da magana haka take ya kamata a tsaya a dubi to me ya faru kuma in haka take maganar ya yi ta, sannan yake tura 'ya'yan shi suna yi. Na uku, suna hujja da wannan littafin da ke gabana jama'a. Wannan littafin kusan mujalladi 20 da wani abu ne, don yana fitowa kaɗan kaɗan ne. Wannan littafi shine Fatawar Lajinar Da'ima. Har hujjar su ta ƙarfi aka fara damba da su a Maiduguri fa ma ba su da littafin. Photostat ne, sai ga mutum ya riƙe photostat ya ce ai gashi kaza kaza. Yanzu a nan a gurguje kawai sai da fatoyi guda biyu suka bayyana akan halaccin ta'allumin lughatil ajnabiyya, koyan wani foreign language, wani yare wanda ba na musulunci ba. Ga tambayar fa, mujalladi na nawa ne ke hannuna? Mujalladi na 12 wanda yake magana akan aljihad wal hisba. Aka yi tambaya, hal ta'allumin lughal injiliziya haramun aw am halalun? Koyan turanci halal haram ne ko halal? Jawab ya ce idza kana hunaka haja diniya aw dunyawiyya, idan akwai buƙata ta addini ko ta duniya, ila ta'allumin lughal injiliziya, wadda za ta kai zuwa ga koyan harshen larabci, au ghairiha min turanci, au ghairiha min al-lughat al-ajnabiyya, ko kuma wani yare na ƙasar waje kamar Faransanci ko jamusanci, fala mani amin ta'allumiha, babu abin da zai hana a koya. Amma idza lam yakun hajatun, in ko ya zama babu wata buƙata ta addini ko ta rayuwa, to gaya min duk wanda bai da buƙata ta addini ko ta rayuwa zaka ga ya koya? Yanzu kakanka da ke noma ko kiwo a ƙauye zaka ga ya shiga ana koya mai yaƙi da jahilci, yana fama da neman ina zai samu taki da zai barbaɗa masarar shi? Bai da buƙata ta addini ko ta me ko ta duniya game da harshen. Amma kai zaka buƙaci za ka yi da'awa da yaran, zaka buƙaci za ka yi kasuwanci da yaran, zaka buƙaci za ka yi kaza na duniya ko na lahira. Aka ce babu abin da ya hana. In ko babu buƙata fa, sai ce fa innahu yukrahu ta'allumuha. A nan ne ake kyama, ake kyamatar da kai wabil koyo. Sai ce wabillahi tawfiq, Allah ya datar da mu. Kun ji fatawarsu ta farko. Fatawa ta biyu har wa yau dangane da abin da ya shafi wannan, nan ma aka sake jeranto ainihin irin wannan fatawar, ita ma irin amsar da ainihin suka bayar kenan. Don haka ina fatar waɗannan gashi, ina fatar waɗannan ainihin littattafan ku koma ku je ku koye su, domin gashi sai ce hal ta'allum wa dirasatul lughal ajnabiyya kal injiliziyya wal almaniyya wa ghairiha, shin koyan turanci da ainihin wasu darussa na turanci da almaniyanci, jamusanci da ma wasu yarurrukan, wahiyar lughatul kufarin nasara. Mai tambaya ya ce ƙararrafa yaren kiristoci ne kafirai, li'ajin littafahum ma'ahum bi khususil amal, domin mutum ya rinka fahimtar su a wurin aiki, wasafar ko kuma in yayi tafiya, wal ilaj ko in ya je neman magani, ko kuma in shi likita ne zai je aikin magani wurin su, wa ghairiha min al ashiya'i dunyawiyya, da waɗansu manufofin na duniya. Hal huwa haramun am halalun, shin haram ne ko halal? Jawab, malaman suka ce ta'allumu ghairi lughal arabiyya lid-da'wati ila al-islam, koyan wani yare ba na larabci ba domin kira da wannan yare zuwa ga musulunci, wa lihajati da'iya ila zalika inda muta'allimiha, da kuma buƙatar da mai wa'azi zai buƙata in har ya koyi wannan, mimma yajlibu lahu maslaha, daga cikin abubuwan da za su jawo mishi amfani, aw yadfa'u anhu mafsada, ko zai kabar mishi da me wani hadari. Yanzu muka tafi kudu jama'a, muka shiga ƙauyuka da ba sa jin turanci mai kyau, juyewa muke muna yin broken, kana yin broken ɗin nan sai a marhabance ka. Saboda me? Saboda ka iya irin yaren da suka iya. Wanne ne yaren da suka iya? Shine broken. Da ka je ka samu 'yan boko waɗanda suke masu wayewa, da ka yi musu turanci, duk yadda suka hange ka da a gida ba gidaje, sai ka ji suna tsarin ɗinka ana cewa sa you are highly welcome. Gashi malam ya ce wa qad yakunu wajiban, yakan zama ma wajibi hasba ikhtilafi muqtadayatil ahwali, da gwargwadon halin da aka samu kai, wal azmina da zamani, wal amkina da wurare, Wal ashkhas, da kuma irin mutanen, wandiyati, da kuma irin niyyar. Jama'a kun ji wannan fa ita ce fatawar da suke hujja da ita, amma in suka samu yaran mu a Kaduna ko Sokoto sai su ce a duba fatawan lajina. Ga fatawan lajina din jama'a. Wannan ita ce fatawan lajina da ake yaudara cewa a cikinta an ce karatun boko kafirci ne, karatun boko haramun ne. Yaudara ce. Akan ɗibo wasu dunkulallun maganganu ne irin wanda na ce na magana cuɗanin maza da mata ko makamancin haka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To yanzu me ya rage? Saura bincike game da sciences. Shin bincike game da sciences ko malaman musulunci suna yi? Dan Allah dubi wani littafi tun karni na 5 aka rubuta shi, ma'ana yau kusan shekarar shi 900 da rubutawa. Da larabci aka rubuta shi, gashi sunan shi Khalqul Insan, halittan mutum. Gashi waye rubuta shi? Al-Imamu Abul Hasan Sa'id ibn Hibatillah al ibn al-Husayn, wanda ad-Doktor Yahya Murad ya ta hakikin shi. Wannan littafi gaba ɗayan shi yana bayanai dangane da yadda halitta da ƙirar ɗan adam ta kasance, yadda sciences ya kawo na ainihin cikin me na cikin Alƙur'ani. To sai wata magana wadda ita wannan magana suna mai da ita shubuha, shi yasa ita ma na taho da ita. Ita ce magana 'yan Darwinism. 'Yan Darwinism su ne waɗanda suka shigar da abubuwan cikin physiology, cikin psychology, cikin medicine, suna cewa asalin ɗan adam daga ina ya fara, daga biri ya fara, haka suke cewa ko? Waɗannan maganganun da suke faɗin su scientifically yanzu an zo an gane ƙarya ne. Scientific theory barin kawo muku ƙwaya ɗaya wanda kowa zai iya ganewa, shine ɗan adam species ɗaya ne, ɗan adam gaba ɗaya nau'in shi ƙwaya ɗaya ne, ɗan adam bai da nau'i na biyu. Sai dai wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan kibɗeɗe ne, wannan ɗan siriri ne, amma ɗan adam ba nau'i nau'i ba ne. Amma biri fa species ne daban-daban ya kai nau'i 9. To inda biri ne asalin ɗan adam, wannan fa su ne da suka gano nake faɗin theorin su kawai. Suka ce inda biri ne asalin ɗan adam to da ɗan adam ma ya rinka zama nau'i nau'i. Su da kansu gano wannan. Shine aka samu wani malami gwarzo Harun Yahya, mutumin ƙasar Turkiya, ka buga www.harunyahya.com za ka samu duk waɗannan bayanai. Gashi duk gaba ɗaya akan Darwinism ɗin ya yi su. Ku duba inda ya ce why Darwinism is incompatible with the Quran. Ya aka yi Darwinism ya zama bai ma dace da Qur'ani ba. Malami ne na Qur'ani na kimiyya da fasaha. Ɗaya kenan, ku je ku karanta wannan. Sannan ya ce the dark spell of Darwinism. Irin mugun barna da Darwinism, waccan muguwar aƙida ta bi ta sihirta mutane ta lulluɓe kwakwalwarsu, sai daga baya aka zuwa gano barna ne. Ga su duk waɗannan yana tattaunawa ne. Sannan ya zo ya ce some secrets of the Quran, wasu sirrori na kimiyya da fasaha game da Alƙur'ani. Kana buƙatar ka karanta duk waɗannan abubuwan da na kawo. Aikin aiki ne fa, ashe malanta in za a yi ta sai an yi karatu. To in ya zama gardi ne kai kawai, sai ka koma kai ta gardantakarka. Gashi ya ce Allah's miracle in the Quran through its revelation sent down by the Lord of all the worlds. Gashi wannan littafin ya tattaro irin mu'jizoji na Alƙur'ani ne na kimiyya da fasaha tun daga suratul Fatiha sha suratul Nasi. Kana buƙatar ka sai waɗannan littattafai ka je ka bi dare ka karance su duka sannan ka fahimta. In ya zama baka da fahimta to samu jali ka fara sai da tumatiri, ya fi maka sauƙi. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Sannan ku dubi wani malami Indiya ne ya ce Islam and Modernism. Musulunci in an gwada shi da yadda ilmomin zamanin nan suke, ya zo ya magana dangane da zuwa duniyar tauraro, zuwa wata, zuwa kaza, zuwa kaza. Ya zo duk ya magana dangane da abubuwan kimiyya da fasahan nan. Gashi Mufti Muhammad Taqi Usmani. Kana buƙatar ka samu wannan littafi ka karanta don ka gane cewa shin abubuwan nan malaman musulunci sun san su, ko kawai kai ka gina ra'ayi ne sai kuma ka ce ga wata aya wadda ta goyi bayanka. A yaushe kana nan aka saukar da ita? Allah ya kiyaye. Shekara 700 da ta wuce Ibn al-Qayyim ya ce healing with the medicine of the prophet, neman magunguna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. At-tibbun nabawi, gashi at-tibbun nabawi. Wannan littafin masu kimiyya da fasaha su je su karanta. Lokacin da muke gwagwarmayar ruƙuya a garin nan, 'yan ƙungiyoyi na ƙaryatawa, 'yan boko likitoci suna ƙaryatawa, Sai na samu wani ɗan boko da ya ɗauki zafi a kai, sai na kai mishi babin farfadiya, sai na photo stat na kai mishi ya karanta. Ya ce ina na samu wannan? Na ce daga wani littafi na musulunci. Ya ce kai ina? Sai na kai mishi littafin, na ce min shekara 700 da ta gabata aka rubuta wannan littafin, gashi nan kana musu akan abin. Su Aristotle din da wane ne wane ne, Socrates, duk gasu nan sun tabbatar da abin da kai kake musu, je ka ƙara karatu. Kun ji wannan jama'a? Sannan sai me? Sai muka samu wani gwarzon matashin malami wanda mamakin Allah, shi sai da ya gama science ɗin gaba ɗaya, ya gama duk komai a ciki, ya zama consultant yana shekara 33. Sannan ya dawo ya fara koyon Ƙur'ani, sai da ya haddace shi kakaf. Ya dawo ya fara koyon ma'anonin Alƙur'ani, sai ya haddace su kakaf, kuma da Turanci da Indiyanci. Sannan sai zo sai ya fara lacca. Har yanzu shekarar shi bata wuce 35 zuwa da shida ba a duniya. Gashi Dr. Zakir Naik, gashi kun ga The Quran and the Bible in the Light of Science. Tattaunawa ce, lacca ce suka yi da muƙabala tare da Dr. William Campbell daga Pennsylvania University daga United States of America. Lacca ce ga ta wannan DVD ne, video ne. Sannan sai ya zo ya sake rubuta The Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible. Ƙur'ani in an gwada shi da kimiyya dacewa suke ne ko karo suke da juna? Ya kawo astronomy, ilimin da ya shafi duniyar halittu na ainihin sama, sannan physics, geography, geology, ilimin da ya shafi halittun da ke cikin ƙasa, oceanography, ilimin da ya shafi teku. Don Allah wace hikima ce yake gishiri da Allah ya sanya a teku? Ruwan gishiri a cikin teku, wace hikima ce? Bala'o'in da ke cikin teku, da ba wannan gishirin ba za su bari ɗan adam ya shaƙi iska mai kyau a duniya ba. Kifi yana da wata guba wadda in ya mutu, musamman a ruwa ko a inda yake da danshi, yana fitar da wata guba, in ɗan adam ya shaƙe ta sai ya mutu. Abin da ke magani ya kashe wannan guba shine gishiri. Don haka tambayi masu sai da kifi za ka ji. Ni ina business ɗin kifi tun daga Baga har ina da ina ne. In za ka sai kifi ka adana shi wata 5 ko shekara ɗaya, sai a shanya shi, in ya bushe sai abu sai a barbaɗa mai gishiri, sai a naɗe shi. Ran da aka ɗauke shi za a ji shi zam. To wace hikima ce ta sa Allah ya barbaɗa wa teku gishiri? Suka ce da babu wannan gishirin, irin guba da teku take da ita na Musa da kaza kaza, in ta danno duniya ɗan adam ya shaƙa mutuwa zai yi. Sannan wata hikima ce sai ka ga ruwa na tafiya a teku, wannan daban wannan daban, ba sa haɗuwa. Gashi nan nan tafi gadan Murtala kafin ka haura Lakwaja, sai ka ga ga River Niger ga River Benue sun zo sun haɗu, amma kuma kowa yana tafiya a hanyar shi, ba sa haɗuwa da juna. A nan nan gadan Murtala an ka tafi zaka haye ta kafin ka shiga Lakwaja. Ku je ku yi bincike game da wannan. In an ce muku kafirci ne to shikenan, magaran da za ku yi musulunci. Oceanography kenan, oceanography. Sannan biology, ilimi game da tsirrai jama'a, ilimi game da tsirrai. Nan na zo ne muku karatu takaitacce game da me? Game da mushroom, ita ce daddawa. In aka yi ruwa aka gama sai ga bayan ɗaki ga wata 'yar shuka ta fito, tana da wata tuta da rumfa a kai. Muna yara sai mu ce daddawa. Wannan daddawa yanzu maganin komai ane da ita. Akwai abokina yanzu daga Makka yake shigo da duk abin da ya shafi abubuwan da ake da ita ana sha a kayan shayi. Ko na miliyan nawa kake so ka zo za ka samu, gashi nan da ita ake yi, da garinta ma sai ya kama zan zo muku da shi, za ku ga abubuwan da ake da su da yawa. Duk waɗannan menene? Ilimi ne na bio, na me, na biology. Sannan ya ce zoology, ilimin da ya shafi dabbobi da makamantansu ko. Sai kuma me? Sai physiology, ilimin jijiyoyi da ainihin halittun ƙasusuwa da harhaɗuwarsu na jikin ɗan adam. Sai me? Sai embryology, sai abin da ya shafi jarirai da ke cikin mahaifa, yaya halittarsu take fara, ya take kaiwa. Sannan ya zo ya ce general sciences. Kana buƙatar ka samu wannan littafi bayan ka saurari kasa ɗin ka ainihin karanta. Gashi da Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible. Qur'ani in an dube shi da hasken ilimin kimiyya karo suke da juna ko kuwa suna saɓawa?
Ko kuwa suna tafiya suna taimakon juna? Na'am, suna tafiya suna taimakon juna. Yo, Professor Maurice Bucaille, ai shi binciken shi ganowa ya Qur'ani ba inda yake karo da kimiyya da fasaha. Shi da kanshi ya ce ya gano cewa Bible ne yake karo da kimiyya da fasaha, shi da kanshi. Sannan sai wancan malamin gashi ya sake cewa haqa'iq ilmiya fil Qur'ani, wasu abubuwa na keke da keke waɗanda aka gano su a kimiyya sai suka zama tuni Qur'ani ya tabbatar da su. Wannan Professor Zaghlul Ragib Muhammadin Najjar. Duk kuna buƙatar ku karanta waɗannan littattafan. Sannan ƙarshen tika tika tik, Development of Science and Technology in Islamic History, haɓaka ta kimiyya da fasaha a tarihin musulunci. Gashi Shabir Ahmad shi ya wannan littafin. Kuna buƙatar ku samu littafin nan ku karanta don ku ga tarihin gudunmuwar da malaman musulunci suka ga abin da ya shafi wannan kimiyya da fasaha. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da duniyar ilimi take a ciki kenan. Ka saka kanka a akwati a yau ka ce baka bincike game da waɗannan abubuwa, ka zo ka ce zaka fassara Alƙur'ani, ka zo ka ce zaka yi bayanin ƙaryatawa ko gaskata kimiyya da fasaha, ba dole ka zo ka yi ta shirme ba jama'a. Hatta masu gaskata wasu abubuwa sai ku ji muna sauraron tafsirinsu a rediyo suna gaskata abubuwan a bisa shirme, saboda abu ne na kimiyya. Abin kimiyya kuma mun ce game da Qur'ani ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake kowa ji zai iya gane, akwai wanda yake sai wanda ya karatu akan abin na musamman. Ko mutane ba su yi ba kuma sun ce za su yi bayani, dole ko sun yadda suna son abin su yi kuskure. Ku tashi ku je ku yi karatu, karatun ku zai ƙara wa fahimtar ku Alƙur'ani armashi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malamai da suka kai suka komo sai kuma suka sake ɗauko wani salo dangane da abubuwan da ke faruwa a duniyar likitoci a yau. Likitoci suna ta ƙirƙiro abubuwa jama'a, waɗanda abubuwan nan sun dace ko ba su dace ba da malaman kimiyya da makamantansu. Misali, albunuku tibbiya albashariya wa ahkamu halfiqhiyya. Ina hukuncin wasu abubuwa kamar maniyin ɗan adam, a ɗiba sai a je a adana, in ana so a juya shi a yi kaza, a saiwa da wani, a ba wance a ciki, a je a yi kaza kaza, ina hukunci? Malamai kun ga suka yi rubutu akan wannan. Dubi wannan jibgegen littafi, duk akan wannan matsala ne. Kana buƙatar ka karanta wannan dan ka ai maka tambaya, ala gafata malam, ina hukuncin jini da ake zuwa ajiye asibiti a cikin kaza kaza kaza? Ma'ana jini yana da banki, mani yana da banki, kumba tana da banki, kaza suna da banki, banki musamman a wurin likitoci, gawa tana da banki. Ina hukunce hukuncen su? Ina hukuncin ɗalibai na masu science? Gashi Ahmad Abdul Aziz Yakub, gashi shi ya wannan littafi duk gaba ɗaya akan hukunce hukunce waɗannan matsaloli. Sannan ahkamul handasal wirasiyya. Ahkamul handasal wirasiyya shine gene, abin da ya shafi sinadarin halittar da ke bayyana a cikin halittar ka, wadda in ka zuba wa matarka a mani zai bayyana a samu ɗa mai murya, mai kama, mai tsawo, mai kala, mai siffa, mai ɗabi'u irinka. Ina hukuncin irin wannan a cire shi a je a saka a cikin wata mata, matarka ko ba matarka ba, ko kuma ina hukuncin a ɗauke shi a je a adana shi a wani wuri ana renon shi ya zama ɗa ɗaya ko ‘'ya'ya barkatai? Shine malamai suka zauna suka tattauna waɗannan abubuwa, suka zo suna magana al-istinsakh, cloning, duk kana buƙatar ka karanta waɗannan abubuwa. Buhusun fiqhiyya fi masail tibbiya mu'asira. Ina hukuncin ka sai da ƙodarka ka je ka ja jali da sauran, domin koda guda biyu ce a cikin ɗan adam, ɗaya take aiki, ɗaya tana nan on standby ne. To wannan da take standby ba aikin komai ake da ita ba, kana nan zaune baka da aiki, ka iya sai da ita ka samu aikin yi. Duk malamai sai da suka babbayyana waɗannan abubuwan, ina fata an gane. Yawa, gashi nan ahkamu naqlil a'dha al-insan fil fiqh al-islami. Ina hukuncin gaɓoɓin ɗan adam a musulunci? Kunnanka ya yanke, ga wani mutum ya zo mutuwa sai ya ce to wani in na mutu a yanke kunne na a dasa maka. Likitoci sun ce za su iya haka, amma ya halatta a musulunci? Barawo an yanke hannun shi, likitoci suka ce an yanke an yi dokan musulunci, eh, ku malamai kun yadda, eh, to mu kuma za mu iya mayarwa, ko ya halatta a mayar? Gashi duk suka tattauna. Duk wannan menene? Duk science ne jama'a. Tarurruka ne akan gayyace mu Jidda da sauransu, a je a zauna a bayyana, a yi masana su tashi su yi magana. Sai zama kawai mutum ya kulla kanshi a ɗaki jama'a a can cikin Sahara a Maiduguri, amma yana fito da fatoyi waɗanda malaman duniya sai sun yi wata 6 Suna nazari akan su kafin su yi magana, suna jin tsoro. Da haka wai kuma wai sai a ce wai wannan wai yaƙi ne da musulunci, wai yaƙar su wai yaƙi ne da musulunci, suna rugurguza addinin musulunci. A musulunci babu munafunci jama'a, ya kamata a gane wannan ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe, tunda na gama magana dangane da wannan, yanzu ina ga za mu zo sulbul mawdu insha Allah. Sulbul mawdu, wato asalin lacca ita ce kamar yadda na ce waye Muhammad Yusuf, ba zan tsawaita muku ba. Ni da shi yake gaya mini kamar yadda na faɗa muku a ɗazu ko ne ishara a ɗazu, babarbare ne shi. Na'am, babarbare ne asalin na Borno, amma an haife shi a ainihin jihar Yobe. Kuma kamar yadda yake faɗi, don kun san na lura da wata ɗabi'a da 'yan Najeriya suka ƙirƙiro da ita. Wai da zaran mutum ya fara miƙewa cikin jama'a yana bayani, sai fara ɗibo wa kanshi shekaru da wasu kakanni malamai. Wai ce kakannin shi dama malamai ne, iyayen shi dama kaza ne, iyayen shi suka yi kaza. No, babu alaka tsakanin sai kakanninka sai iyayenka sun zama malamai zaka zama malami. Domin al'amari ne na Allah, Allah yana mai da wanda ya so abin da ya so. To na ji ya jibga kan shekaru, kuma shi ma an jibga mishi waɗanda a ƙarƙashin bayanan da ya mini tun wancan lokaci keke da keke baya wuce shekara 37. Amma dai a kaset ɗin da suka sa hira da shi jiya su 'yan jarida, ya ce shekarar shi 39, don ya ce an haife shi 1970. Na'am, an haife shi 1970 kenan, har yanzu bai kai ainihin shekaru 40 ba, mato 40 babu ɗaya. Yana jin harshen Hausa rangaɗaɗau, yana kuma jin harshen Barbarci tas, kamar yadda yake jin Fulatanci gangariya. Waɗannan suna daga cikin ainihin siffofin shi. In ka gan shi ɗan kyau ne kamar yadda ƙirar Bafulatani take. Dan kamar yadda nake gaya muku so da dama nakan ce mishi kai ga ka Babarbare, amma kuma sura ce ta Fulani da kai. Na ɗaya, ya yi karatun Alƙur'ani, amma karatun Alƙur'ani ba irin na tajwidi ba, karatun Alƙur'ani irin na gardantaka a tsangaya. Kuma daga cikin waɗanda ya bayyana cewa sun karantar da shi akwai mahaifin shi. Amma abin da ya shafi karatu na zamani ko ƙwaya ɗaya ni da shi ya ce bai taɓa karatun aji ba, ko ƙwaya ɗaya karatun da ya shafi firamare ko karatu irin na Islamiyya wadda Izala ta rinƙa yi a Najeriya wadda ake gani a yanzu, bai taɓa yin irin wannan ba. Ko kuma zama a gaban wani shahararren malami daga cikin malaman da suka shahara a Najeriya irin su Abubakar Mahamudu Gumi da makamantansu, bai taɓa yin wannan ba. Kaɗai abin da ya faru, gardi ne wanda di ya san gardi, ni ko ni na san gardi, domin malamin da ya fara karantar da ni karatun Alƙur'ani gardi ne, ma'ana makaranta Alƙur'ani ne irin 'yan tsangaya masu baƙar ƙyama da ƙiyayya ga karatun boko. Sunan malamina na farko na karatun Alƙur'ani Malam Mato, gidan shi yana nan a lungun NTC, ya rasu da jimawa. Wannan malamin yana da baƙar gaba da ƙiyayya da karatun boko, domin da kanshi yakan ce min yana kunyata ni a cikin ɗalibai, saboda lokacin missionary school ne nake zuwa St. Teresa. Me yake cewa? Lawan, in gari ya waye ranar lahira sai a kai ka jahannama, idan azahar te sai a kai ka aljanna. Haka yake ce mini a gaban ɗalibai. Me yasa? Statistic yake dubawa. Da safe na tafi boko, to wuta a lahira da safe. Da azahar na tafi allo, to sai a da ni aljanna. To Allah ya gafarta mishi, Allah kuma ya ji kanshi, Allah ya fi mai. Wannan kuskure ne suka samu kansu a ciki, saboda wallahu alam wasu abubuwa da suka gani daga Turawa. Akwai malamin mu ya rasu a Madina, professor ne na hadisi, Allah ya gafarta mishi, mutumin ƙasar Mauritania. Har ya rasu baya ƙaunar boko, baya son ya ji labarin boko. Shi ma abin da ya faru ya ƙiyayya boko, abubuwan da ya gani daga Turawa. Saboda a lokacin ya zaunar da mu a falo ya ce, hal tujizu lughal faransiyya, hal tujizu lughal ingiliziyya? An kace sai ce subhanallah, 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 sai ga yana ta tasbihi yana kau da kai kamar ma bai san hada ido da kai. Saboda baban shi malami ne, babban malami a ƙasar Mauritania. Turawan mulkin mallaka suka haƙa rami suka saka shi ciki, suka tura shi da goho haka har sai da ya mutu. A gaban shi bai wuce shekara 6 ba. Saboda haka sai waye gari baya ƙaunar turanci, bai ƙaunar abin. Har ya ce yana da wasiya rubutacciya akan Allah ya isa in wani cikin zuriyar shi suka yi karatun wannan yare. Kun ga wannan wani abu ya gani. Allah ya gafarta mishi. Malamin mu ne a nan ainihin Madina, Allah ya yafe shi, ya karantar a cikin jami'ar Islamiyya. Addu'a za mu yi mishi. To amma Waɗannan abubuwan dalilai ne akan haramcin karatun? Ba dalilai ba ne, wani abu ne wanda su turawan suka yi, wanda wasu musulmi sukan aikata wasu munanan ayyukan da suka fi haka, baya nuna cewa tunda sun aikata haka to iliminsu na Alkur'ani ƙarya ne. Ina fata an gane. Don haka jama'ar musulmi, sanannen abu ne gardawa na ƙin boko. Muhammad Yusuf ya taso da kyamar boko saboda wannan gardantaka. Yana nan sai haɗu da da'awar Ibrahim Zakzaky, wadda a lokacin duk da ta fara sanyi game da cewa boko kafirci ne, kar a yi aikin gwamnati, a yi bara'a da siyasa, a yi kaza. Shi sai ya haɗu da ita yana ɗanyen matashi, bai wuce shekara 20, 19, 20, 21 ba. Ya zauna cikin wannan tafiya tsawon kusan shekaru 5 ko fiye da haka kaɗan, saboda duk wanda ke jin shi a ƙasar zai iya shaidawa. Muku da muka san shi ido da ido mun fi kowa shaidawa. Allah ya mishi zalaqatul lisan, yana da rangadaddan baki, yana iya sarrafa Hausa. In ya shiga barbarci, hatta dattawan bare bari sai ka ji suna yo yo, ma'ana ya iya wannan, ya iya, sai ka ji suna tarbo shi. Wannan zalaqatul lisan sai ta sa mishi har sai da ya waye gari ya zama wakilin Zakzaky a ina? A Maiduguri. Tafiya da te tafiya, tafiya da te tafiya, sai da'awar sunna sai ta tasiri akan shi, sai ce ya bar da'awar Zakzaky, ya dawo da'awar sunna. A nan ne ba da jimawa ba muka haɗu da shi, sai nake mishi nasiha, to da'awar sunna sai da karatu, kuma karatun ba a littafi ba, a gaban malamai. Waɗannan su ne maganganun da na fara mishi. To sai na samu fahimtar wasu zafin ra'ayi daga mabiyan shi, daga jama'ar da yake tare da su, saboda galibin gayyatar da ake mini Maiduguri tun farko su suke gayyata ta, ko wani ne zai gayyata sai ya sa su, sai a sa abba malam, sai bugo min waya, sai in ce ina zuwa, sai in ɗebi mutane mu tafi, ko da ba su ne da gayyatar ba. Dan haka na yi cikakken sanin su, sani na haƙiƙa, ba sani na ƙasar irin yadda kai kake ji ba bayan ta rikice. A ƙarƙashin wannan, duk abin da nake faɗi a kai ina faɗi ne ba ni buƙatar sai na ce ga takarda a duba, ni kaina ne reference ɗin. A ƙarƙashin wannan jama'a, tafiya ta yi tafiya da na fara fahimtar wannan zafin, bari in ɗan yi muku misali kaɗan daga cikin zafin da na fara fahimta. Na ɗaya, wata ran na je, wannan yaro da na ce ya zo ya rena sallar da muka yi ta awa 2, sai aka nuna shi aka ce wannan ne malam ya je jawo surukar shi ya ƙyale ta, ta zauna tana kula da matar shi don ta haihu. Ya auri mace ne sai ta haihu, sai uwarta dattijuwa ta zo ta zauna tana nuna wa ya yadda ake kaza kaza kaza, irin yadda al'adunmu suke a nan ƙasar. 11 dare sai su abokan suka zo suka same shi, mun ji labarin surukarka ta zo ta zauna, ta baka hadisi? Ya ce a'a. To shiga ta baka hadisi ka zo ka gaya mana, in ba haka ba za mu daina magana da kai. Nan take shiga, to baba kina da hadisi akan wannan abu? Ta ce to ita hadisi ai malamai ne ke kawa, ka san su ma iya namu suna da ladabi. Hadisi ai malamai ne, ni ba malama ba ce, yarinya ta haihu na zo in dan nuna mata kaza kaza. Ce a'a, to ki tashi. Da daddaren nan kusan 12 na dare suka fitar da ita daga gidan nan tana kuka saboda ba ta da hadisi. To ba ita ba, ko Albani da yake malamin hadisi ba ni ba, ko Bukhari malamin duniya na hadisi bai sai kawo hadisin nan ba, ba shi da shi. Ko Imam Bukhari ba shi da wannan hadisin, balle ita tsohuwa mai dafa kunun tsamiya ba ta da wani hadisi, ba wani hadisi da za ta ce shine nassi akan ta zo ta zauna tana kula da 'ya'yanta. Kun ji alam na farko da na fara lura. Alam na biyu ita ce waccan magana da na fahimta, ita ce me? Zafin nan na wajen gashi daga ganin na yi sallah babu takalmi, har wannan yana cewa mutunci na ya zube, na yi aiki, na yi saɓani abin da nake karanta. Na uku sai na fahimci cewa wanda suke turowa yake sai musu kaset a nan Zaria, kuma yana bi na Abuja inda nake musu karatu na Umdatul Ahkam lokacin, yana lalubo kasusuwa ne kawai wanda na ɗauki zafi on several occasions. So ba kan yazo yana neman kaset ɗin Sifatu Salati, ba kaset ɗin yake nema ba, abin da yake nema wanne ne malam ya zafi, ba wai kaset ɗin kaza, a'a akwai kaset ɗin da malam ya zafi, sai bi yana tattarowa duk inda masu kaset yake da ɗaliban ilimin ya zo garin nan haka yake. In ya je sai buga waɗannan kasusuwa kamar guda 50 ko 100, sai zuba a jaka, sai ya rataye, sai sa a rediyo, ya sa da batir ɗin shi na mota a cikin jaka, sai sa a kan shi, sai je ya tsaya a post office na Maiduguri yana murmushi, Malam Albani na cin ubansu, ya tsaya a gaban ka, duk yadda za ka yi sai ka ji kaset ɗin. A yi dambe, a yi kokowa, dole sai ya yi.
Don haka kafin jama'ar Maiduguri su san Albani yaya yake, sun san Albani kawai kullum haɗa faɗa yake, kullum wa'azin shi mai zafi ne, kullum zagi yake, kullum kaza. Don haka mafi yawancin da'awar sai ta yaɗu a North East cewa wannan mutumin mai zafi ne. Na shaida haka lokacin da na je Adamawa, ana magana zan je Gembu wa'azi can wajen Mambila Plateau Hills. Wata mata ta ce, me za mu je mu ji wa'azin shi? Kullum wa'azin shi akan cin doki ne kawai. Saboda shekara kusan 2 wani da an yi sallah asuba sai buga musu ƙasar ɗin da muka yi na huɗu cin doki. Ita kuma ji take kullum Albanin ne yake zuwa da an yi sallah asuba kuma wa'azin akan cin doki yake, shi kuma ƙasar da yake sawa. Na shiga Monday Market, kasuwar Maiduguri, sai wani ya ce, wa'azinka duk challenge ne a ciki, kullum wa'azinka. Na ce ba mamaki, na san yadda atmosphere ta zo muku, an yi distorting ɗinta, an gurɓata ta. Sai na ce mishi, amma ka san ina da ƙasar ɗin tafsiri? Ya ce a. Na ce mishi, to tun kafin Malam Jafar ya fara tafsiri ina da kasusuwan tafsiri, ka taɓa ji? Ya ce bai taɓa ji ba. Na ce mishi, tun kafin Dr. Ahmad na biyu ke fara karatun Sahihul Bukhari ni na fara, ka san da su? Ya ce a. To muna tare da wani ciyaman na wata local government, sai ce, yanzu malam kana da kasusuwan tafsiri? Ne ce. Ya ce gaskiya ni ma tunani na shine duk kasusuwan ka irin waɗancan. Na ce su aka kawo muku ai. Kamar mutum ne bi Qur'ani ya tsinci suratul Kafiruna da makamantansu, ya tsuntsunta ya tsuntsunta, sai je Akwa Ibom. Ya ce to ga saƙon musulmi, ya za su fahimta? Haka za su fahimta. Saboda haka ba na jin zafi ko a wurin aikin hajjin muka haɗu da mutum sai ga yana harara yana kaza, da mun zauna kuma sai ka ji ya fara. In fa ina gaya muku a Yola, har na baro Yola suna shakka cewa ba wannan ne Albani ba. Sai da wani yaro ya taɓa miƙa ya faɗa ya ce sam wannan ba shine Albani na Zaria ba, Albani na Zaria kullum cikin faɗa yake. Sai na ce mishi, kai ka taɓa ganin shi? Ya ce bai taɓa ganin shi ba, amma ya ji kasusuwan shi kullum faɗa ne. Abin da ya fahimta kenan. Lokacin da wancan ciyaman na ce mishi akwai kasusuwan tafsiri, ya ce za a samu 10, na ce za a samu fiye da haka ma. Lokacin ba ni da kayan aiki, sai na ɗauka na kai Islamic Learning Center da ke Kaduna, sai na sa aka yi dobin guda 50. Da na aika mai 50 ya mamaki, ya ce bai taɓa tunanin ma na da ƙasar ɗin tafsiri ba. Galibi abin da suke kenan, matasa ne har a nan garin sun yi haka, shine kawai suna tsintsinta wanne ne aka haura shi suke so kawai su kawo, wanne ne aka yi gauni in ji Sakkwatawa shi kawai suke son su kawo. Amma wanda aka yi karatu wannan a su ba karatu suke so ba, su kawai wanne ne aka yi zafi. Zafi kuma ɗabi'a ce da takan faru ne kamar yadda a Ƙur'ani in ka ji wani wurin ya zafi, ba haka ɗabi'a Ƙur'ani take ba, ta kama ni. Shi yasa muke cewa kafin mutum ya ce ya san mu, ya bari ya mu'ayashanci, ya zauna da da'awar ya jiya take tukuna, kafin ya wani comment, kafin ya wani ruling, kai ya ɗauki kaset ɗaya yayi, don muna da kasusuwa sun fi 1000. To kaga iya jin ƙwaya ɗaya kawai, wanda kuma irin wannan ƙwaya ɗayan shi kaɗai ake ta yaɗawa. Yanzu dubi lokacin da muka ƙasar ɗin ana wata ga wata, tun da Sarkin Zazzau yake ba taɓa kai mishi ƙasar ɗin Albani ba sai ran nan. Ran nan da za a kai mishi kuma sai ya ji an dira a kan shi. Me wannan yake nunawa? Haka wannan yake. Haka ran nan aka kai wa SSS, haka aka kai wa kowa, ran nan aka kai mishi. Ya ka ce haka yake wa'azi. Sai ga sarkin da kanshi yana comment wani lokaci da muka je taro fada, yana cewa ashe haka mutumin ne yake, ashe haka, ashe haka, ashe haka. Sai gashi yana tsine wa hakiman da suka yi wannan munafincin. A gabanmu yana tsine musu, suna istighfari gare shi, suna tuba. A gabanmu aka yi haka, ga su Malam Musa a nan fada Sarkin Zazzau. Waɗannan abubuwan mun san haka suka yaɗu da yawa. Shi yasa na ga mutum yana harara yana abin nan ba komai kawai, sai in ce bai san mu ba, sai in ce ba abin da bai sani game da mu ba, sai in ce to ya haƙuri dai. Ko a wurin aikin hajji haka ne, saboda an waɗannan masoya ne suke distorting da'awar fa, ba makiya ba ne, saboda kawai zaton cewa haka shine abin da ya dace musu. Da na fara fahimtar irin wannan zafin gare su shine ne shawarar can da na faɗa muku, na haɗa musu daura a nan Damagun, a masallacin gidan Alhaji Bello Damagun wanda ya gina Islamic Learning Center da ke Kaduna. To a masallacin gidan shi a garinsu a nan muka yi. Yanzu haka ina nan da kasusuwa 9 mai yiwa ma ko 11 na cikin laccocin da ne musu a lokacin na yi rekodin ɗinsu. Dukkan kasusuwan sai na sa musu title Damagun number 1, Damagun number 2, haka ne titlin cassette ɗin. Ilmomi ne na usul muka tattauna da su. Ba don kuma ba, na fahimci zafin nasu ya faru ne don ba su da waɗannan ilmomin, duk da sun iya karatun Qur'ani, sun iya karatun hadisi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a kun ji. To sakamakon wannan ana nan Muhammad Yusuf yana bin wannan da'awa, ya dawo yana bin da'awar sunna, amma kuma ba tare da ainihin ilimi na sunna ba.
Sai ga Malam Ja'afar ya zo zai fara tafsirin Alkur'ani a Maiduguri, ya ce sai ya fara zama. Ya ce karan shi na farko kenan farin zama a halaka ta ilimi. To wannan tafsirin ku da Malam Ja'afar yake tafsiri ne na masu saurare, ba tafsiri ne na an kafa aji ana karantarwa ba. Kowa ne ke taruwa, wannan tafsirin ba zai iya mai kai malami ba. Amma za ka iya sani ka saurari hukunce-hukunce da sauransu, amma ba za ka iya daga nan kai ma ka zama kai clicking online ba, ka iya shi kenan kai ma ka zama malamin tafsiri Ibn Jarir ko kuma Ja'far din. Don haka ana nan wannan tafiyar sai kawai sai muka ji ta jirkice, ya fara ɗibo waɗannan abubuwan. Wannan ya faru ne wajen 2001, 2002. Wallahi ina gaya muku, a lokacin ni na san da wannan aƙidar a duniya, na san da ita a Najeriya, na san da ita kaza, na san, amma ban san cewa su ta je musu ba. Ina Yola na je wani abu can Maiduguri, bosa na university mu lokacin yan fashi suka harbe shi, na je gaishe shi. Da na je na ga jikin da sauƙi, sai na dawo gidan Muhammad Yusuf, na ce ku haɗa min jama'a zan yi wa'azi. Aka yi wa'azi, aka yi wasa da dariya yadda muka saba yi da mutanen Maiduguri, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai na ce amma akwai masallaci ina so in cika musu alkawari guda biyu a garin nan ne musu alkawari, a nemo su su je su ainihin shirya zan cika alkawari. Kawai kashe gari sai suka aiko, ba sa son wa'azi na, wa'azin banza, wa'azin wofi. Me yasa? Suka ce ai ka ce boko ba kyau, aikin gwamnati ba kyau. Na ce a'a, there is a mixed up somewhere, akwai matsala wani. Ina kuka ji wannan magana? Ni da waye a wani kaset? Za ka ce ai su Muhammad Yusuf sun faɗa. Na ce a'a, ai kun yi kuskure, ai ni ban da wakili a duniya, ni ba shugaban wata ƙungiya ba ne, balle a ce in wani yayi magana yayi magana on my behalf. Duk wanda kai magana da shi a duniyan nan kakab ban rage kowa ba, ka kama kafar wala in dai a kaina ne, sai in kayi da ni ko menene ko ya shafi addini ko rayuwa, ba ni da wani wakili akan komai. Saboda haka duk wani abu da ya shafe ni kaje kuka yarjejeniya da wani, ƙarya ya maka, kowaye, ko sarki ne kowaye. Balle wani yana da wata aƙida ka hukunta cewa wannan aƙida ta wace dan ka taɓa ganin mu tare. A wannan akwai kuskure, sai ka nemi bayani. Wallahi a lokacin na fara jin magana, sai na ce musu to ai ni dan boko ne. Na ce musu kuma yau yaushe? Aka ce Asabar. Na ce to shekaran jiya Alhamis fa na gama jarabawa ta boko a Federal University of Technology, sannan na taho nan, sannan ce muku boko ba kyau. Sai na ce muku a lokacin, sai na ce ai boko mu wajibi ne a wurinmu. Sai mutane kansu ya ɗaure suna mamaki, domin ashe wasu Muhammad Yusuf suna ta yaudarar su cewa ai su Albani ma duk wannan aƙida suke. A siyasa aka ce siyasa ba kyau, na ce a ni dan siyasa ne. Wace siyasa kake? Sai ni raha, na ce musu sai gobe. Na ce musu aikin gwamnati kuma ban taɓa yi ba, amma kuma gwamnati tana bani ayyuka in ne mata game da aikin da ya shafi nawa, don haka ba bambanci da aikin gwamnati. Na ce yanzu haka gwamnatin ku ta Borno ma payroll na computer system ɗin ma'aikatansu gaba ɗaya a hannuna yake, ni zan yi. Kenan me bambancin wannan da ma'aikacin gwamnati? Na ce in na ce boko ba kyau na yi yaudara, in na ce aikin gwamnati ba kyau ko kuma siyasa ba kyau na yi yaudara. Muna zuwa kashe gari ko muna wa'azi a wani masallaci, sai wani ya ce malam ka ce kai dan siyasa ne kuma zaka faɗi jam'iyyar ka. Nace ƙwarai da gaske, nace mu PDP ne. Nace kuma za mu zo za mu ƙwace Borno ɗin nan. Muka yi raha ne, nace za mu ƙwace ko da gaske ko da murɗiya, don haka ku shirya. Aka yi raha, aka yi kabbara. Wallahi sai SS ma har suka kwasa suka je suka kai wa gwamna, ai ga wani dan PDP ya zo ya fake da wa'azi yayi kaza kaza kaza. Gwamna hankalin shi mugun tashi. Aka kira deputy gwamna, aka kira wani, aka kira kaza, to abokinka ya zo ya ce kaza, ya ce a'a wallahi yayi magana a madadin kanshi. Shine suna gaya min, na ce wallahi zan zo in samu wani gida za mu fenti, za mu sa laima, ku ce gwamna sai dai gaba, amma za mu zo kaza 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 kaza. Na'am. To sai suka zo suka same ni har uwar ɗaka su Muhammad Yusuf, suka ce akar makallawa yau gaskiya kaya wa'azi ka cire mana wando a kasuwa. Ya za ka ce kai ka yadda da boko? Na ce daram kuwa ni dan boko ne, na yadda da boko. Na ce ku yanzu nan boko a wurin ku ba kyau? Suka ce ai ba kyau. Shine sai suka fito min da wannan photocopy. Na ce musu wannan ai photocopy ne, ina da littafin. Suka ce game da siyasa wannan, to kun ji tufka da waroran da nake so in gaya muku. Kun ga littafin da suka fito da photostat din shi. Wannan littafin da aqidan nan ta yaɗu har ta abin nan, kun gan shi, Madarikun Nazar fi Siyasa bayna tatbiqat shar'iyya wal infi'alat al hamasiyya. Sai suka fito da photostat daga wannan littafin. Sai na ce musu ai wannan littafin na Abdul Malik ne, ni da mai littafin ya bani littafin, kun ga kofin da ya bani.
Asalin kofin kenan wannan, ni da mai littafin ya bani shi a nan gaban Ka'aba ya miƙo min, gani gashi ya miƙo mini shi. Daga ana da wannan littafin, sannan sai wannan littafin shi ma sai kawo photostat ɗin shi, nace shi ma ina da shi. Sai suna mamaki su akan photostat ɗin ne ma suke shirin za su yi jihadi. To ni ina da asalin littafin kuma na karance su gaba ɗaya. To a inda bala'in yake shine mai wannan littafin fa yana faɗa da wannan aƙidan ne, yana kawo wannan aƙidan ne na rugurguzawa, wai sai suke riƙe inda yake kawowa ɗin suna nuna shi a matsayin hujja. Misali, sadda Allah zai ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, sai Kirista sai ya cire gaba ya cire baya sai ya ce gashi Qur'ani ya ce inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Abin da suka rinka yi kenan. Na ce musu look, a lokacin har ne ta ƙoƙarin ya zan samu shi Abdulmalik a waya, in ce mishi ga wasu yara suna fassara littafin ka saɓanin fa yadda yake, ban same shi ba. Na so in sa musu su ji muryar shi, sai na kasa samun shi. Hankali na ya tashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai littafi na biyu wanda shi Abdulmalik ɗin nan shine ya rubuta shi, shi ma wannan littafin kun ga gashi, Fatawal ulama kibar fi ma uhdira min dima'in fil jazair, fatoyin da manyan malamai suka yi game da jinin da aka zubar na ainihin wato musulmi a ƙasar Algeria. Waɗannan 'yan Boko Haram ɗin su suka tada gagarumin yaƙi da aka zubar da jinin musulmin da Allah ya san kaɗai iyakarsu, kuma har yanzu ake zubarwa. Gashi Abdulmalik shi ya tattara fatoyin Bin Baz da Albani Nasiruddin da Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Sai zama wannan littafin ma inda wannan malamin ya ɗauko muguwar magana waɗancan zai mata raddi, sai su je su yi photostat ɗin wannan wurin sai su ce gashi. A wannan lokacin ba su samu link ba, ba su samu alaƙa da waɗannan 'yan Boko Haram ɗin na can ƙasar ba. Sai ana nan daga baya, don waɗannan tafiya suke ƙasar Makka lokacin aikin hajji da umara, suna baza mutane akan aje a yi tallan da'awar a wurin aikin hajji da umara a farauto matasan duniya. Bara sai da muka kai ƙarfe 3 na dare muna bugawa da su, har abokin zamana ya matsa in zo ya nemi waya. Ƙarshe me ya faru, sai da na dawo nake ce mishi wasu fitsararru ne gasu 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 muke abin nan. A lokacin ne na ɗauko tarihin ne mishi kusan dare guda na cewa amma ga aƙidar nan wasu sun fara dakonta a Najeriya, ba su san me yake faruwa ba. An zo kawai an dukunkuna abu an ba su. To waɗannan littattafan jama'a, abin mamaki, su masu littattafan sun rubuta littattafan ne don su raddi game ga aƙidar, su kuma sai suka ɗauko littattafan suna goyon bayan aƙidar. Saboda me? Saboda karatu ne na littafi ba tare da neman shawarar malamai ba. Sannan ga wani malami shi ma, Abul Ashbal Muhammad ibn Salih al-Misri, shi ma ya ce fatawal ulama al-kibar fil irhabi wa tadmir wa dhawabit al-jihad wa takbir wa mu'amalat al-kuffar. Fatoyin manya-manyan malamai game da ta'addanci da rusa gine-gine da kuma ƙa'idojin jihadi da ƙa'idojin kafirta al'umma da kuma yadda ake hudda da kafirai. Duk waɗannan littafan ba su karanta su a yadda suke ba, sai suna ɗibo abin da malaman suke cewa wannan ba kyau, su kuma sai su je sai su typesetting da computer, sai su printing, sai su ce gashi malamai sun ce wannan abin daidai ne. Ana nan a wannan hali sai aka samu wani a Kaduna wanda ɗan jihar Yobe ne, sai ya ainihin saɗaɗo musu da wannan da'awar ba su sani ba. Ita ce sai ce musu za a rinka ɗiban su suna tafiya Jazair, Algeria kenan, suna karatun fiƙihu, suna haddace littafai na lugha. Da haka aka fara. Saboda shi ɗan yawon duniya ne, je nan ya je nan ya je nan ya je nan, ko da ba malami ba ne. Daga nan ne aka fara ɗiban su. Akwai wani malami ɗan Kazaure, dan Allah zan faɗi magana nan, faɗi sunan shi, ku je ku tambaye shi. Shi ma ya kusa ya zama cikin tarkon su, Allah ya tsiratar da shi. Malam Abdulkadir Kazaure khirriji ne na wata jami'a daga cikin jami'o'in Saudi Arabia. Da ka je ka ce Malam Abdulkadir Kazaure, kawai ka shiga Kazaure, in ba haka ba tafi Kano masallacin Malam Ja'far zaka same shi. Shi ma sun kusa su yaudaro shi a lokacin cewa za a je ina ne, za a je Algeria ne karatun fiqhu. Ya nuna dai ba zai je ba. To me ake zuwa? Za a je Algeria karatun fiqhu, ana zuwa sai ku ga za a yi training ɗinku ne, training soja.
A nan ne har tasha Al'arabiya ta taɓa nuna wani Billadi Sahara yana training ɗin mutane 'yan Afirka mabambanta, har na ga yara guda biyu 'yan Maiduguri lokacin tasha Arabiya ta capturing hoton nasu. Wannan shine yadda Muhammad Yusuf ya haɗu da wannan aƙida. Sai ya zama a je Algeria a tura mutane, 'yan Algeria su zo, shikenan. Sai suka fara samun route zuwa Najeriya. Ni kaina wani ɗan Algeria ya taɓa zuwa har nan ofis ina. Bari in faɗa muku ranar, za ku shaida ta. Ranar da kuka yi zanga-zangar Denmark, kuka je har ƙofar gidan Sarkin Zazzau, a wannan rana abin da ya hana ni halartar shine ya zo, sai na ga bari ina da muhimmancin saurare shi. Har nan ofis ya zo. Me yake tafe da shi? Ya ce suna yawon ba da shawara ne za a tada jihadi gaba ɗaya duniya. Haka da gaske ne kuma duk duniya aka baza su. Da haka shi ya taho Najeriya. Na ce mishi to gaskiya saboda Allah mu mun daɗe akan jihadi. Shine ina library na nan office, sai na zaro ibn Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, sai na karanta mishi, na ce kaga matakan jihadi shine neman ilimi, aiki da ilimi, yaɗa ilimi. Na ce saboda haka muna nema, muna aiki, muna yaɗawa, ko mutane na sauraron mu suna bi a Najeriya. Dan me za mu tafi mataki na farko wanda shine sai in an kawo mana farmaki? Ba wanda ya kawo mana farmaki. Jama'ar musulmi kun ji, ya tashi daga nan ya wuce, shine har Agege har ina ne ya ta zama. Daga haka aka bi aka tattaro matasa Yarabawa, Nufawa, Ibra. Ya daɗe a Okene, don haka ya samu mutane da yawa 'yan Okene suka je suka ɓata mana sunan da'awa, ce musu ake 'yan Albani. Duk wanda ya je Okene ya bincika, 'yan Albani ake ce musu. Suka haddasar da fitintunu iri-iri. Don haka da an ji sunan Albani a Okene kowa bai ƙaunar sunan. Sun je sun yi distorted din message din da'awar mu. Suna university Maiduguri suka bari aka je aka yi ta fitina da su. Wasu suka zo suna nan polytechnic, wasu su suna kaza suna kaza. Waɗannan shine yadda wannan da'awar ta zo musu tana. Amma haka koma tarihin da'awar a duniya, sai da Kutub ya kawo wannan da'awar, ita ce ta kafirta musulmi gaba ɗaya da masu mulkin su gaba ɗaya, da halatta cewa a tashi a da jihadi gaba ɗaya a kansu. Sai da Qutb ya fara kawo wannan da'awa a cikin littafin shi Ma'alimu fi Tariq da littafin shi Fi Zilal da sauransu. Me ya biyo baya? Da'awar sai ta fara bazuwa daga ƙasar Masar. Aka yi ta zubar da jini, aka yi ta yaƙe-yaƙe, suka kafirta kowa a Misra. Suka ce alƙalai, malamai, sarakuna, talakawa, suka ce duk Misra ba musulmi sai su. Sai suka ce don haka wajibi ne a tashi a yi jihadi, wajibi ne a yi hijira. Shi yasa jama'a suke kiransu Jama'atul Hijrati wat Takfir. Suka gangaro suka to burbushin su ya to ƙasar Sudan, suka zo suka feso guba su. Bala'i ya bala'i, wani ɗan Sudan mai suna Bashir ya gudo Kano ya zo ya zauna 1980s. Aka rinka fitina tsakanin shi da makwabta da jama'ar Kano da sauransu, ta kai har tsakanin shi da malamai, ya hukunta kowa kafirta a Kano. Ya ce wajibi ne a yi hijira. Dr. Ahmad Muhammad ya zaunar da shi, ya nuna mai ayoyi da hadisan da yake ja ba haka ne ma'anarsu ba. Ya faɗi baƙaƙen maganganu da rashin kunya gaban Dr. Ahmad, har Dr. Ahmad ya zargi Malam Abba Koki. Me yasa ka kawo mara kunya irin wannan? Yace mun gaya mai ne ya rena mu. Muke ganin dan mu ba malamai ba ne, shine kai ku kowa da kai malami ne. Shi yasa muka kawo shi. Yace to ni ma ga yadda aka kwashe na. Ƙarshe suka kwashe ina su ina su somewhere around 1987. Suka je sai suka tafi Mokwa Local Government a cikin jihar Niger, hanyar Lagos, suka kafa gari suka sa mishi Darul Islam. Shine wata ran na taɓa magana a kansu a karatun da muka yi a wancan masallaci nan a Tudun Wada dangane da muƙarrar tauhid. Ne magana mai zafi a kansu, shine suka ɗibo wajen mutane 30 suka to cikin fushi, wai sun zo su yi mun bayani ne ban san su ba ne. Nace ƙarya ne. Duk mutumin da ne magana akan shi na yadda ranar kiyama Allah ya tsaye da ni ya tambaye ni. Duk wanda ban san shi ban aka kawo magana sai in ce ban san shi ba. Haka nake, ban sani ba, duk yadda za ka yi ban sani ba. Ran nan da kuka ɗauko rikicin ku na hijab a nan ABU, ban san me ake ba. Yan jaridu SS kowa ya zo, nace ban sani ba. Nace ban sani ba. Kawai in ban sani ba ban sani ba. In ko na sani ko zan faɗa uwarka ta mutu kai ka mutu, kishiyar uwarka sai ta haifi ƙaninka, ba komai. Ina fata an gane, wannan ita ce magana. Amma ban sani ba ban sani ba, na sani ko ta kama za a faɗa. Dan haka wannan shine abin da ya faru. Da na sa musu rana sai na sa musu su zo a zauna a aji a nan cikin jama'a a masallacin mu can Darul Hadith. Suka zo, ɗayan su ya miƙe, he was the spokesperson, shine wakilin magana su, ya tashi ya magana. Ce na ganin ban san su ba ne, duk da ya gama hayaniyar shi. Na ce mishi cewa ban san ko bata taso ba, wannan ba Malam Bashir ba ne dan Sudan?
To sai kowa kuma sai jikin shi ya sanyi. To da Malam Bashir ne da haka sai ce to duk su saurara. Shine ce to shikenan yanzu dai Allah ya zaɓa mana alheri kaza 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 kaza. Shine sai ne identifying kaina da yadda ya sani, don shi ya sani a lokacin a ɗan Kano, galibin karatuna a Kano ne, ‘'yan Kano suna ɗaukar ba Kano ne, kuma sunan ba Albani ba ne. Contradiction da ko yanzu mutane ke kawowa kenan. Sai ce ya ce ya yi wuri kaza, ya suna yaya ba a san Albani ba. Albani wani lokaci ne ya zama Albani, ba Albani ba ne da. Albani ya ba sunan da uban shi yanka mishi rago ba ne. So ya za ka yi tunanin shekaru 30 da suka wuce zai zama Albani? Albani daga baya ne tsara. Ina fata an gane. A ƙarƙashin haka jama'ar musulmi kun ji yadda wannan da'awar ta fara shigowa. Shine ta fara shigowa ta hanyar wannan ɗan Sudan, suna nan yanzu da gari a nan. Na ɗaya kenan. Na biyu su Muhammad Yusuf su kuma suka shigo da ita ta ainihin nan ta Algeria. To sai ta ƙarfi ta can wajensu, saboda su 'yan Algeria nan sun shirya wa rikicin, suna da kuɗin tsiya, suna da makamai. Saboda ina son ku gane, they are all professionals. Jibga-jibgan 'yan boko ne tsakanin medical doctor da professors da pharmacists da wane ne suka kafa siyasa Islamic Salvation Front. Siyasa su ta yi ƙarfi, za a zaɓe su, sai America ta sa aka rusa. Saboda ana tunanin waɗannan musulmi masu kishi, likitoci, professors, in suka samu gwamnati ɗaya a duniya kafirai sun shiga uku. Shine aka rusa zaɓen. Da aka rusa zaɓen suka yi ta rubutowa, suna buga waya, suna tambayar Bin Baz, Usaimin da Albani ta waya. Duk hirar da aka yi da su ga ta nan, malamin mashhur ya tattara ta gaba ɗayanta a cikin waɗannan littafan. Gashi Al-Iraq fi hadisa wa fi ahadith wa athar al-fitan. Duk sai da ya tattara hirar da shawarwarin da ainihin aka ba su gaba ɗaya. Sai suka kasu kashi biyu, wasu suka karɓi shawarwarin. Shawarwarin malaman mu a wurin su ne yanzu tun da abu ya zama zubar da jini to su aje makami, su dawo a su ci gaba da neman haƙƙinsu ta hanyar dialogue. Amma sai suka ce a'a, waɗannan suka ce sun karɓa. Waɗannan da suka karɓo sai waɗancan su ne musu izgilanci, suna ce musu salafiyatul ilmi, wai ku salafiyan ilimi ne, to mu ko salafiyatul jihadi ne, mu jihadi za mu ku kuna can za ku nemi ilimi. Ƙarshe sai suka ce waɗannan ma sun kafirta. Don haka sai zama suna yaƙan 'yar ƙasar, suna yaƙan kuma waɗannan da ke tare da su, suna cewa sun yi ridda. Ƙasar ta dagwalgwale. Shine har suka fara yawon tallan wannan da a wasu, shine suka faɗo suka cafki wannan. Yana ɗan yaro ɗan ƙarami, ba aikin yi, ga tunani kuma irin na shi'anci da gardantaka na cewa boko haramun. Su kuma suna magana ne interim government, gwamnatin wucin gadi da aka kafa a ƙasarsu, suka ce kar a shige ta. Suka ce sai dai a yaƙi gwamnatin a tabbatar da tasu da ta taho. Don haka fatawar da suka yi cewa suke ka a shiga gwamnatin, kar a aikin gwamnatin, kar a siyasar gwamnatin, kar a karatu ƙarƙashin gwamnatin, da haka fatawar ta fara fa. Shi kuma da ya je ya ɗauko kawai sai ya ɗabbaka fatawar a nan, wanda fatawar ita da kanta a can ɗin dukkan malaman nan sun haɗu akan cewa ba daidai ba ce, balle ka ɗauke ta ka kawo ta wani gari. Don haka kuna buƙatar abin da ya shafi babi na ainihin wato fatwa, ku samu ainihin littattafai na ilimin usulul fiqh ku ainihin karanta, ba don komi ba don ku ga yaya tsarin addinin musulunci game da al'amarin da ya shafi fatwa da kuma tafarkin malamai dangane da abin da ya shafi fatawa. Kaɗan dubi wani littafi, Zawabitu Taysirul Fatwa war Radd alal Mutasahilina fiha. Fatawa asali ba shari'a ba ce, ana kawo ta ne don te maganin wani hali kawai. Dan haka bai yiwuwa ka je ka ɗauko fatawar da aka yi a Sokoto ka kawo ta nan Zaria, sai ba za ta yi aiki ba. Dan dama hukunci ne na je kana yi ka, ba hukunci ne na Allah ba. Nassin Qur'ani da shari'a su ne doka, ko ina ka kai su za su dace. Amma ka zo ka yi fatawa a Sokoto saboda ga wata fitina da ta taso, babu wannan fitina a Katsina, in ka kai wa Katsina sai su kasa fahimtar ta. To ya za a je a ɗibo fatoyin da aka yi a Algeria, ko da malamai ne suka yi, balle ba malamai ba ne, 'yan boko ne suka je suka yi fatawa, kuma sai ka zo ka ɗibo su nan kuma ka zo ka yi ta ɗabbaƙa su akan mutane. To mataki na farko daga cikin abin da suke bi wajen tabbatar da wannan da'awar shi ne rusa mutuncin duk wani malami mai mutunci. Don haka da suka zo nan Najeriya sai suka ce Malam Abubakar Gumi malamin gwamnati ne. Daga nan garin aka samu ɗan nan garin fa kwanan nan da ya karɓi da'awar nan, Samaru Kaduna Zaria yake yawo yana wa'azi yana cewa Malam Abubakar Gumi ya yi mutuwar banza, har ya mutu ba a yi jihadi ba. Har Malam Abubakar Gumi ya mutu bai yi jihadi ba.
Sardauna ya kawo sharri, ya kawo ABU ana zina, sun ɗaure wa kafirai gindi. Nan suka je suka ɗauko Muhammad Yusuf ɗin na ya zo ya wa'azi a cikin Zariya da nan Cikaji, kuma suka je suka bayyana mubaya'a su gare shi. Duk a nan garin akai, kuma wai sun Albani ta duk duniya Albani baya zuwa taron kowa sai academic taro.